Labari da ɗumi-ɗuminsa, ƙasar Iran a kwana 9 mai zuwa za ta sanar da ƙera makamashin nukiliya nata, wato makamin nuclear weapons. Labari da ɗumi-ɗuminsa, an samu labarin cewa labari ya bayyana cewa Iran za ta sanar da ta ƙera makamashin nukiliya nan da kwana 9, wato 23 ga watan nan Iran za ta sanar da cewa fa yanzu ta mallaki makamashin nukiliya a duniya. Wannan zai kawo global Middle East change na leadership, na shugabanci, wanda zai canja shugabancin Gabas ta Tsakiya gaba ɗaya, wanda zai sa Benjamin Netanyahu cikinsa ya ɗuri ruwa idan ya samu labari. Wannan labarin gidan ɗaya daga cikin gidan jaridan ƙasar Iran ne ya sanar da wannan labarin cewa, mark my words, Iran za ta sanar da cewa ta ƙera makamashin nukiliya a kwana 10 mai zuwa. Jiya labarin suka bayyana shi, inda suka ce in the next 10 days Iran za ta sanar da cewa ta ƙera makamashin nukiliya. Biri ya yi kama da mutum. Idan kuka tuna, a kwana biyun nan Iran tana ta magana akan cewa ta shirya, ta shirya, ta shirya faɗa tsakaninta da ƙasan Isra'ila. In fact ma, idan aka fara wannan faɗan za ta harba missile guda 2,000 zuwa ƙasan Iran. Kuma ta sanar cewa ta ƙera wani makami wanda zai rusa gidan da aka gina a ƙasa. Sannan kuma jiya ta sanar cewa duk wani shirin Mossad da CIA da suka dasa don gano leƙen asirin ƙasan Iran, sun ce sun bi gaba ɗaya duk sun rusa shi, gaba ɗaya sun rusa shi. Sannan kuma CIA da Mossad agents wanda suke ƙasan Iran gaba ɗaya sun sa an kama su, da wanda suka dasa na'ura mai leƙo asiri duka duk an kama su. Sannan kuma Iran ta ce yanzu ta shirya duk wani faɗa, duk wani harin da za a kawo mata ta shirya ba tare da tsoro ko jin ɗarɗar a zuciyarta ba, saboda ta mallaki yanzu haka ma ƙasan China za ta ba wa Iran J-10C da kuma 14JY. 14JY wanda ya kai kuɗi mujallan kuɗi 2 billion US dollars, wanda Iran ta ba wa ɗin 2 billion. Ita kuma China za ta ba ta jirgin J-10C da kuma 14AY. Wani jirgi ne 14AY. Sannan kuma Iran a kwanakin nan an ga cewa tana ta magana da izza ba tare da tsoro ko shakka ba. Tana magana, in fact ma idan kuka tuna, Ayatollah Ali Khamenei ya gasa wa Donald Trump magana, inda ya ce Donald Trump da ya ce wai ya rusa cibiyar inganta makamashin nukiliya na ƙasar Iran, ya ce wannan maganan banza ne kuma mafarki ma yake yi. Kuma in yana tunanin ce zai rusa wannan, ba zai taɓa rusawa ba. Don haka ba abin da ya same shi, ba abin da ya faru da shi. Idan kuka iya tunawa, ƙasan Isra'ila kuma tana zargin ƙasan Iran ta ƙera wani cibiyar inganta makamashin nukiliya a wani wuri da gaban Natanz, can wuri kusa da dutse, inda ta gina wani sabon cibiyar inganta makamashin inda aka ƙera makamin nuclear weapons, inda suka gano cewa ana ƙera makamin nuclear weapons a nan wurare kusa da dutse ne yake gaban Natanz, can suka fara ƙerawa. Sannan kuma idan kuka iya tunawa, International Atomic Bomb Energy, shugabansu Grossi Rafael, inda ya bayyana cewa fa sun gano wani abu yana faruwa a cibiyar inganta makamashin nukiliya na ƙasan Iran, inda suka gano cewa akwai wani aikin da ake yi, wato ana ƙera, an koma sun yi resuming aiki, suna ƙera makamashin nukiliya kuma. Wato su International Atomic Bomb Energy suna zargin ƙasan Iran cewa sun ci gaba da ƙera wannan makamin, sun gano akwai wani abun da yake faruwa. Sannan kuma idan kuka iya tunawa, yanzu ƙasan Iran kuma ta ƙara canja wani wuri, ta ƙara ƙera wani underground inda ake ƙera ballistic missile, wani sabon arsenal ne, wani rumbu ne na yaƙi inda ake ƙera long range ballistic ICBM, wato dogon ICBM, International Continental Ballistic Missile, wato makami long range, wato makami mai dogon zango wanda zai iya zuwa ƙasan America, birnin Boston, Washington da Miami, inda su ƙasan Isra'ila suke cewa za su kawo hari a wannan wurin.
Za su harin da za su kai, za su kai hari a gun, suna so su rusa gun da kuma cibiyar inganta makamashin nukiliya sabo da ƙasan Iran ta ƙera. To yanzu kwatsam kuma ga shi gidan jaridan ƙasan Iran ta bayyana cewa in the next 9 days, duk dai labarin bai spreading ba, wani ɗaya daga cikin gidan jarida ne suka ce in the next 9 days, jiya kuma suka ce in the next 10 days, cewa za su bayyana in cewa Iran ta mallaki makamashin nukiliya, inda wannan zai canja siyasan Gabas Tsakiya. Wato yanzu Iran za ta koma ita ne take da ƙarfi fiye da ƙasar Isra'ila a Gabas Tsakiya. Saman Isra'ila tana tinƙaho tana da ƙarfi ne ba don komai ba saboda tana da makamin nukiliya guda 90. Tana da makamin nukiliya guda 90. Shi ya sa ma take ta cin mutuncin, take ta bullying ɗin Falastinawa, mutanen Gaza, mutanen Syria da kuma mutanen Lebanon, take ta cin mutuncinsu. To yanzu kuma ƙasar Iran ta ba da rocket na missile rocket guda 4,000 wa ƙungiyar Hezbollah jiya. Sannan kuma ta ba su 250 drone mara matuƙi 250, ta ba su kuma missile guda 4,000, inda kuma su Hezbollah suka ɗau alƙawarin cewa za su fara kai munanan hare-hare wa ƙasan Isra'ila. Saboda in kuka iya tunawa, kwanakin baya su ƙasan Isra'ila sun ringa kai wa Hezbollah hari. In fact ma har sojojin ƙasan Isra'ila suna shigowa ƙasar Lebanon su je su kai hari wa Hezbollah, su kashe mutanen gari. To wannan ƙasan Isra'ila, su ƙasan Isra'ila da Amerika suna so su yi disarm ɗin Hezbollah, wato su ƙwace makamansu, su kashe su, ya zama na cewa ba sa existing. Idan kuka iya tunawa da ƙungiyar Hezbollah proxy ne na ƙasar Isra'ila, wato ƙungiya ne da ƙasan proxy ne na ƙasar Iran, wato ƙungiya ne wanda Iran ta dasa shi a nan Gabas ta Tsakiya kusa da Isra'ila saboda ta rushe Isra'ila. Sannan kuma Yemen, ƙasan Yemen su ma Iran ne take taimakon su. Ƙasan Yemen sun yi wani bincike, sun yi wani fafutuka inda suka gano cewa akwai waƴansu 'yan Saudi Arabia wanda suka zo suna aiki da UN da kuma suna aiki wa America don leƙo asirinsu su bayyana wa ƙasan Isra'ila. Kamar yadda ƙasan Yemen suka bayyana, sun ce sun kama 'yan ƙasan Saudi Arabia wanda suke aiki a ƙasan Yemen, wanda kuma suna leƙen asirinsu saboda su bayyana wa ƙasan Isra'ila. Allahu alam, ba mu san labarin nan ko saboda ko gaskiya ba ne ko ba gaskiya ba ne, saboda Yemen da ƙasan Isra'ila ba sa shiri. Sannan kuma ana tunanin cewa ƙasan Saudi Arabia suna taimakon ƙasan Isra'ila don a ga ƙarshen ƙasan Yemen. To idan kuka iya tunawa, ƙasan Yemen su ne ƙasan da aka musu addu'an cewa ba za a taɓa cin su da yaƙi ba. Ba za a taɓa cin su da yaƙi ba saboda mutanen mujahidun ne, mutane ne wanda ba sa tsoron faɗa, ba sa neman faɗa kuma ba sa tsoron faɗa. Kuma in faɗa ya zo su suna cin nasara saboda maman dangin maman Manzon Allah daga ƙasan Yemen take. Kuma su ne asalin Larabawa, su ne asalin Larabawa. Mutanen ƙasan Yemen su ne asalin Larabawa. To wannan labari mai kyau ne. Kar ku manta ba ku yi subscribing na YouTube channel ɗina ba, ka danna subscribe idan kana so ka samu cikakken labari. Ƙasan Iran kwana 9 mai zuwa, wato 23 ga watan nan, za ta bayyana wa duniya cewa ta mallaki makamashin nukiliya, kamar yadda gidan ɗaya daga gidan jaridan ƙasan Iran ta sake cewa in the next 9 days, yau kenan, za su bayyana wa duniya cewa yanzu sun mallaki makamashin nukiliya, saboda duniya ta koma tana shakka, tana tsoron ƙasan Iran. Cin mutuncin da ƙasan Isra'ila take wa ƙasan Iran, insha Allahu zai zama ƙarshe kenan. Iran za ta shifting ɗin power na super power na Middle East, zai ƙwace daga hannun ƙasan Isra'ila zai koma ƙasan Iran, inda Iran ne dukka wanda suke Gabas Tsakiya za su ringa bin ƙasan Iran ne. Amin, Allah sa mu dace, Allah sa kuma wannan labarin gaskiya ne.